أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kamar yadda 'yan uwa suka sani, ɗan lokaci na baya na yi nasiha zuwa ga malamina kuma ɗan uwana, amma 'yan uwana ɗalibai, ɗaliban malam kenan, sai na ga kamar ba su fahimci nasiha ta zuwa ga shi malam ba. To idan mutum zai nasiha, ba a duba level ɗinsa ko shi wane ne, nasihar ake kallo yaya take. Wannan yasa na ƙudurci niyyar yin nasiha karo na biyu zuwa ga malam. Abu na ɗaya, kafin cewa komai, ina yabo ga malam dangane da irin jajircewarsa da tsayuwarsa akan al'amarin da'awa, da irin yadda ya fice a wajen rashin tsoro da rashin shakkar wasu 'yan bid'a ko kafirai ma gaba ɗaya, ko kuma waɗanda suke da wani buri a kansa. Wannan ko shakka babu abin yabo ne, kuma halin da ake nema a wajen mai da'awa kenan, ba tsoro ba ja da baya, abin da ka fahimci gaskiya ne. Amma wannan kuma baya hanawa idan mutum ya yi kuskure, 'yan uwansa na da'awa su haska masa ya kuma gane menene kuskuren. Abu na biyu, ina murna ga shi dakta irin yanda Ubangiji Ta'ala ya kawo wani sababi, wani dalili da ya sa malam ya shaƙi iskar ‘yanci bayan wani ɗan zama da ya yi a sirdab na ɗan lokaci. Allah Ta'ala, muna roƙonka ka ƙara wa masu da'awa ƙarfin gwiwa, ka kuma ci gaba da ba su nasara kamar yadda ka bai Malam Dr. Idris Abdulaziz. Bayan wannan murna da nake wa malam da fatan alkhairi, to har yanzu dai karo na biyu, irin nasihar da ne masa a baya, ine masa nasiha yanzu ma karo na biyu da cewa malam ya faɗaɗa tunaninsa, ya kuma canjawa kallon da yake yi wa ƙungiya ko shiga cikin ƙungiya, ya canja masa kallo da siffofi ko da yanayi kamar haka. Na ɗaya, koya sunan ƙungiya, idan dai tana tafiya ne akan manhajin salaf, tana tafiya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa a kai, to wannan suna fa baya cutar da wannan ƙungiyar, bal inna ma abin da ake kallo aƙida da manhaji, in ya dace da na salaf shikenan. Saboda haka abin da nake nufi a nan shine malam ya rinka kallon 'yan ƙungiya ba a daidai suke ba don kawai sun zama a cikin ƙungiya. Wannan ɗin kuskure ne. Idan akwai wata nukuɗa guda ɗaya da wani gyara a wata mas'ala daga cikin masail na ibada ko na aƙida, yana da matuƙar muhimmanci ya tashi ya yi musu gyara, ya karantar da su. Amma cewa shiga cikin ƙungiyar gaba ɗaya kuskure ne, to wannan ɗin kuma kuskure ne kai kuma ka aikata na biyu. Saboda haka waɗanda suka samu kansu a cikin ƙungiya ba wani abu suka ƙirƙira suka saka a cikin addini ba, ba wata aƙida suke da ita wacce ta saɓa wa Ƙur'ani ko sunna ba. Ina ganin Dr. Idris, bambancinka da waɗannan fa kawai su suna cikin ƙungiya, kai baka ciki. Kuma su ɗin ba su ce ba wanda bai shiga cikin ƙungiya ya yi laifi ba, ba su faɗa ba. To kai ma bai kamata ka kalli dan sun shiga cikin ƙungiya sun yi laifi ba, tunda ita ƙungiyar ƙungiya ce ta kawai a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tafi akan manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata dakta ya ɗan ƙarewa abun nan kallo na sosai, ya kuma yi tunani akan shin wani irin bambanci yake da shi da 'yan ƙungiyar nan. Ni na tabbatar da cewa ta fuskar aƙida 100% ɗaya muke da kai, ba abin da kai imani da shi a fuskar aƙida ba mu imani da shi ba. Ta fuskar ibada, ba wata ibada da kai imani da ita mu ba mu imani da ita ba, ko kake yi mu ba ma yi. To idan mun yi daidai ta fuskar mu'amala ma, babu wani hadisi ko wata aya da ta karantar da wata mu'amala muke da jayayya da kai akan cewa kai ka ce kaza, mu mun ce kaza. Bal fa kaɗai bambancin mu da kai, mu muna cikin ƙungiya ƙarƙashin wasu shugabancin wasu mutane, kai ko kana gefe ɗaya, amma da'awar iri ɗaya ce, aƙidar iri ɗaya ce, ibadar iri ɗaya ce, mazhabar ma inda mazhabar iri ɗaya ce. To bai kamata ba a ce wannan kawai don mun zama a cikin ƙungiya, kai kana wajen ƙungiya, wannan ya sa ka zama abin zargin mu ko mu zama ababen zargin ka. Malam, ko a bayan dawo wannan taka na saurare ka kana cewa kai ba za ka yi aiki da, ma'ana ba za ka amsa sunan da wani ƙato ya raɗa ba, ka bar sunan da Allah ya raɗa maka. Inda ka jawo aya wacce ni ina ganin kamar bai kamata a ce ka yi amfani da fassarar da ka yi amfani da ita ba, faɗin Ubangiji ta'ala, huwa sammakun muslimina min qablu wa fi hadha. To da Ubangiji ta'ala ya ce maka ko ya ce mana huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, ambatanmu da Allah ya yi da musulmi, wannan baya nuna cewa idan mun zo muka sa wa kanmu wani suna da za mu gane kanmu da wannan sunan. Shi sunan ne kaɗai, amma aƙidar irin ta manzon Allah ce, aƙidar irin ta sahabbai ce. Wannan bai zai zama laifi ba kuma ba zai goge mana wancan suna na musulunci ba. Misali, in ka ce kana gayyatar musulmai kaɗai, ka saki wannan, kai iɗilaƙin wannan sunan musulmi, ɗan Shi'a zai zo, ɗan Mu'tazila zai zo, ɗan Jabariyatul Qadariyya zai zo, ɗan kowace firƙa daga cikin firqud dalla zai zo, domin dukkaninsu suna danganta kansu zuwa ga musulunci. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo, ɗan Ƙadiriya zai zo, ɗan Hallutiya zai zo, ɗan Naƙashabandiya zai zo, ɗan Ƙalaƙato zai zo, ɗan kowane mutum da yake da wata gurɓatacciyar aƙida da ta saɓa wa Ƙur'ani da hadisi, in ka ce kana gayyatar musulmai da shi kake. To ta ya za mu gane junanmu, mu da muke tafiya akan manhajin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa? Wannan ko da a lokacin baya ba a samu ba, to yanzu ya zama larura sai mun samu wani suna da za mu samu kanmu dan mu bambanta kanmu da sauran. Akwai bambanci, kai ka sani. Babu ta yanda za a yi a matsayinka na Ahlus sunna, rantsatse, tsohon Ahlus sunnan da ya san wace ce sunna, ka ce da kai da 'yan Shi'a da ɗaya ne. Shi ko sunan musulunci suna ne ami, amma dole a samu wani suna wanda zai mana taksis. Wannan yasa tun zamanin su Ahmad bin Hanbali aka samu waɗansu mustalahat da su Ahlus sunna suke iya gane kansu da shi. Sannan kuma har daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai shi da kansa da ya ba da labari ya ce al'umma za su kasu zuwa 73. Al'ummar Yahudu za su kasu kaso 71, al'ummar Nasara za su kasu kaso 72. Ya ce ni kuma al'ummata za su kasu har zuwa kaso 73. Sai ce gabaki ɗayansu a wuta suke, guda ne za su shiga aljanna. A ruwayar Tirmizi ya ce aka tambaye shi waɗanne ne wannan guda da za su shiga aljanna, ya ce su ne waɗanda suke akan abin da nake a kai da ni da sahabbaina. To abin lura a nan gurin shine wannan guda ɗayan da manzon Allah ya ce za su tsira, kuma a farko cewa za su kasu kashi kashi kashi, ƙungiya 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 har 73. Kenan ta 73n ita ma ƙungiya ce, yani firƙa najiya da ake magana. Su ne firƙa najiya, su ne ɗa'ifatul mansura, su ne aljama'a, su ne ahlus sunna. Duka wannan sunan yanzu da aka ambace su shi Ya sa sunan musulunci da Allah ya sa musu, huwa sammakumul muslimina. Wannan sunan yanzu ya sille tunda na ambaci kaina dan izala misali, ko na ambaci kaina ahlus sunna, ko na ambaci kaina salafi, ko wani abu da ya kama da wannan. Don haka sunan ba shi ake la'akari ba. Ahlus sunna, salafi, firqa najiya, da'ifatul mansura, duka wannan sunan mu ne. Amma wannan sunan bai raba mu da wancan sunan na musulunci ba da Allah ta'ala ya sa mana. Illa dai wancan suna shine sunan da Allah ya raɗa mana, kuma shine wanda za mu amsa a gabansa. Amma zamowa ta a cikin wata ƙungiya da ake kiranta kaza, wannan bai zama illa gare ni ba, domin akan aikin zaka tuhume ni, akan aikin zaka kalla. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin da aka rawaito daga Sauban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi. Faɗin manzon Allah cewa ta'ifa, ina ganin kaman wannan ta'ifa ɗin ana nufin group ko jama'a, wata majmu'a minan nas allati tatakawwan ba'daha min ba'd wa tu'inu ba'daha min ba'd, suke taimakon junansu, suke tattaunawa akan ya za su bullo wa da'awa, ya za su taimaki da'awa, ya za su yi kaza, ya za su yi kaza. Zamo wasu ƙungiya da suka sawa kansu wani suna bai cutar da su ba, bai kuma goge sunan musulunci daga kansu ba. Saboda haka ayoyin da ka jawo, huwa samakul musulmi ne, cewa shine sunan da ya kamata kowa ya haƙura da shi, ba zai yiwu a ce wani ya sawa kansa suna ni ne kaza ba. To wannan ka san wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Kai ma kana da wani sunan da kake identifying ɗin kanka da almajiranka da shi. Misali, Dutsen Tanshi Majalis suna ne na daban wanda ba cewa aka yi musulman Dutsen Tanshi kawai ba. Saboda haka ni ina ganin akar makallawa dan sake kallo akan ayar nan me take nufi. Sannan kuma daga cikin ayoyin da ka faɗa, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, ko wannan cikin suratu Rum kenan, ko kuma minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, duka dai ma'anarsu guda. To akar makalla, abinda Ubangiji ta'ala yake nufi da waɗannan ayoyi, waɗanda suka sauka daga kan manhajin manzon Allah, suka ƙirƙiro wata tafiya tasu ta kansu, wata ƙungiya wacce tana da aƙida, tana da wata matafiya da ta saɓawa Ƙur'ani kuma ta saɓawa sunna. Wannan su ne allazina farraqu dinahum, suka raba addinin su daga na ma'aikin Allah, suka sauka daga kan manhajin da manzon Allah ya ɗora su, suka sauka daga karantarwar da manzon Allah ya karantar da su. Wannan su ne allazina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Ko da kuwa an ce ya sunanku, suka ce mu ba mu da suna, sunan mu musulmai kawai. In dai sun sauka daga kan manhajin manzon Allah, to sunansu na musulmai ba zai wadatar da su ba. In kuwa suna kan karantarwar manzon Allah, to wani suna da suka sawa kansu wanda za su iya gane kansu, ba cewa suka yi sun goge wancan suna na musulunci ba, bal inna ma dan su gane kansu suka ce mu ne misali yan izala, Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan wata jama'a ce da suke gusar da biɗa suke kafa sunna. Sun faɗawa kansu wannan sunan dan su gane kansu, su tafi akan wani gwadabe guda a ƙarƙashin shugabanci guda. Wa hadha la yadurru. Amma da al'umma za su samu kansu a wani yanayi na sun sauka daga kan manhajin manzon Allah, sai suka ce amma mu ba mu da suna, sunan mu musulmai kawai, huwa sammakun muslimina, haka Allah ya ce. Dan haka amma in an duba aikin su akwai saɓani da na manzon Allah, in an duba aqidar su akwai saɓani da wacce manzon Allah ya karantar, wannan sunan na musulmai ba zai amfana da su ba. Dan haka akramaka Allah, zamowarka a cikin ƙungiya ba matsala ba ce ba, aikin kai saba da na manzon Allah shine matsala. Ka ambaci kanka da suna musulmi kadai, baka cikin wata ƙungiya, ba zai amfanar da kai ba idan aikin kai saba da na manzon Allah. Wannan shine nasiha ta gare ka, kuma nake so kai la'akari da wannan, ka sassauta wa zuciyarka, ka daina kallon waɗanda suka samu kansu a cikin ƙungiya sun samu matsala.